Zan ɗan yi takaitaccen bayani kaɗan game da tarihin gina masallacin, domin akwai version daban-daban a kunnen mutane. Aikin wannan masallaci aƙalla zan ce ya kai shekara 2. Shi Alhaji Abdulmumin Ɗanlawal yana tuntuɓa na akan a gina masallacin. To, duk wanda yake tare da ni ya san yadda yanayi na yake. Kullum ya tafi karatu School of Nursing zai ce, "Malam, wannan masallaci, wannan darasi ya kamata mu samar mishi da wajen zamansa na dindindin da za a dinga gudanar da shi." Sai na ce mishi to. Mun fi shekara guda yana tuntuɓa na a kai, ban ba da fiskar a yi aikin masallacin nan ba. Wata rana sai ya zo ya same ni yake ce mu, "Malam, wannan maganan masallaci ina da sha'awar, tun da ina da dama, a ban dama na yi aikin masallacin nan, malam." Na ce mishi to, ka ban lokaci zan yi nazari. Sai da muka yi wata 6 ban waiwaye shi ba. Ya sake wata rana bayan mun tashi a karatu ya same ya ce, "Malam, duk garin nan, duk inda ya yi a gina masallacin nan, ko gidaje ne, ko nawa za a saye su, duk inda ya maka a yi masallacin za a yi abun." Na ce mishi to, ka ban lokaci zan yi nazari na ga a garin ina ne za mu yi masallacin. Sai da muka yi wata 3 sai ya zo ya ce min, "To malam, ni zan nema da kaina." Na ce mishi to, akwai ka'idodi guda biyu. Ka'idan farko, kar a nema a inda yake kusa da wani masallaci, kuma kar a nema a kusa da inda yake kusa da wata makaranta. A je can a nemo, a je can a nemo, a je can a nemo. Wata rana muna majalisin, sai Malam Abdullahi Baban Amatu, bayan mun tashi sai ya sami ya ce mun Alhaji Ɗanlawan ya kira shi ya nuna mishi wani fili, ya zo ya same ni in zo in ga wajen, in yayi to don Allah a fara aikin nan. To na ce Baban Amatu bayan sallan asuba ya zo, ya zo muka dubi wannan waje, sai na ce waje yayi. Mun tafi School of Nursing, sai ya ce min, "To malam, za a fara aiki." Sai na ce mishi a'a, tun da har an kai wannan matakin, na ce dama akwai abubuwan da nake kakkaucewa. To amma tun da an kai an samu waje za a yi masallaci, na ce ina da dokoki da ƙa'idodi da dole sai an zauna a kansu. Sai ce kowace ƙa'ida ce a zo a zauna. So ƙarshe dai na bijiro da dukkan sharuɗana da ƙa'idodina, aka yi rubutu har da lauyoyi da komai kafin na ce a fara aikin masallaci. Tun da aka fara aikin masallaci, shi kuma sai ban ƙa'idodi guda biyu. Ƙa'idan farko, shi kaɗai zai gina masallaci. Na biyu kuma, kar na faɗi sunansa. Saboda haka banda yanzu ban taɓa kiran sunansa akan aikin nan ba. Saboda haka muna jin version daban-daban. A'a, gwamnati ne take yi, a'a, Larabawa ne suke yi, a'a, wane ne yake yi, a'a, Alhaji wane ne yake yi. To ga nan wanda ya gina masallaci, in ma Larabawa ne suka bashi kuɗi, to shi. Mun fahimta ko? To, afuwan, a saurara. Afuwan, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. A saurara, a saurara. Na'am. To waɗannan ƙa'idodi guda biyu, saboda haka sai na ce sunansa dai ba zan kama sunansa ba, amma ƙa'ida da ya bayar, aikin masallaci shi kaɗai zai gina masallaci. Na ce to ni ma ina so in sa hannun jari na a masallaci. Saboda haka ba zai yiwu a gina masallaci a ce ni ne mai masallaci Kuma ni in naɗa hannu ina kallon masallaci ba. Ya ce a'a, bai yadda ba. Na ce ban yadda ba. Ya ce to zai ban dama ni ma in sa hannun jari na gwargwadon abin da ya sawwaka, amma in zura mishi ido tukunna. To cikin yardan Allah, yau ga yadda masallaci ya kai. Abinda nake roƙon 'yan uwa, abinda nake roƙon 'yan uwa masu albarka shine hakki ne, hakki ne. Malam, na'am, ma Nura, a zauna, a zauna. Mun fahimta? To abinda yake faruwa, afuwan jama'a, ku saurara. To abin da yake faruwa shine tun ran da aka fara aikin masallacin nan, tun ran da aka fara aikin masallacin nan, banda shi da ya ɗauki nauyin gina masallaci da ni da ya ban dama in saka abin da ya sawwaka a aikin masallaci, ni duk duniya ban san wanda ya sa kuɗinsa a aikin masallacin nan ba. Akwai mutum uku, akwai wa'yansu ɗalibai guda biyu, ɗaya Malam Hafizu, bani nan da muka zo yin tiles, sai Malam Yusuf Nono ya ce ya ba da wani abu a yi aiki, shi ma ban sani ba. Sai Zunnuraini, shi ma bani nan da ya zo ya gani ya sayi yashi ne ko laka ne ya sa a zo a juye. Sai wani yaro ƙaninmu da Allah ya mai rasuwa, iyayensa suka saya mishi buhun siminti ɗaya, su ma suka bayar suka ce a saka. To banda wannan mutanen, to ban san wani a duniya da ya sa hannunsa a aikin masallaci ba. Duk wadda ka ji an ce ya gina masallaci ko ya sa hannu a gina masallaci bayan jawabin nan, ƙarya ne, ƙarya ne. Jama'a, mun fahimta? Duk wadda aka ce ma shi ya gina masallaci ko ya taimaka aka gina masallaci, yau kwana 4 ko 5 na tuntuɓe shi, na ce mishi fa to mun rufe ƙofan masallacin nan ma kowa, akwai da yawa cikin bayin Allah da suke so su saka wani abu su ma su amfana. Yanzu tun da mun kai ma lokacin da za a buɗe masallaci, muna da sauran finishing, ba za mu buɗe ƙofa masu taro sisi su ma su sa don su amfana ba? Ya ce to za a iya buɗewa. To bayan mun buɗe bai wuce na awa 12 ba ko kaza, shi ma muka zo muka kule. To amma dai yanzu daga yanzu an buɗe, duk wanda ya ga wani abu da zai iya yi a ƙwaryar masallaci, yanzu tun da an buɗe masallaci mun fidda shi. Saboda haka yanzu duk wanda ya ga wani aiki da zai iya yi, tun da muna da sauran ƙananan ayyuka, zai iya yi. Jama'a, hakki ne a kanmu mu raye wannan masallaci. Yana daga cikin hakkin masallaci a kan ma'abutansa shine raya shi. Ina roƙon al'umma da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman da mutanen anguwa, domin raye wannan masallaci. Mu yi ƙoƙari mu raye wannan masallaci. Ina kuma roƙon malamanmu da sauran ɗaliban ilimi su ma su ba da gudumawa wajen darussa. Kamar yadda muka faɗa a gabatarwa, ba mun gina masallacin nan ne don mu zo a yi masallaci da za a yi sallah ba. Darussanmu da muke da su, musamman na College of Nursing, shine muka ɗauko muka dawo da shi. Inda a ce za a yi gini, a ginin a shiga kawai a ci gaba da karatu, da gini muka yi. Saboda waɗanda suke ta ƙorafi maganan masallaci a waje kaza, masallaci a waje kaza. Kuma wannan nazarin ya sa ba mu fara da sallan Juma'a ba, saboda waɗannan masallatai da muke makwabtaka da su, mu zauna mu dubi lokutan da suke gabatar da sallolinsu, mu ma sai mu yi nazari mu ga wani lokaci ne in bukatar haka ta taso, yaushe mu kuma za mu sa lokacin da za mu yi sallar Juma'a. Amma dai wannan shine manufar gina masallaci, mu ɗauko darussanmu mu dawo da su, mu zo mu ci gaba da gabatar da su.